Rayuwata.
Masu saurare, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Aisha Shehu Kabara ce daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI ke cewa barkanmu da warhaka. Bisa al'ada yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
A maudu'i na farko, shirin Rayuwata ya kalli batun yadda da yawa daga cikin iyaye ke hana 'ya'yansu mata taka rawa a fagen harkokin wasanni, musamman ƙwallon ƙafa, wanda mafi yawa al'ada da addini kan sa a nuna ƙyama a kai, musamman a ƙasashe masu tasowa irin Najeriya da Nijar. Kun ji mu da matashiya Hauwa'u Ibrahim da ta gaza samun damar shiga harkokin wasannin ƙwallon ƙafa daga iyayenta.
A rayuwata ina matuƙar so a ce yau na zama 'yar wasan ƙwallon ƙafa, amma na rasa goyon baya na iyayena sabida suna gani ni mace ce, yawanci an fi ganin wasan ƙwallon ƙafa ai na maza ne.
Malami na farko, gabatar da kanka tare da bayyana ra'ayinka.
Hassan Albasari Abu Affan, angon Fatima, da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yobe a tarayyar Najeriya. To a hakikanin gaskiya ta gazawa mata dai wasu kan cikar burinsu dangane da wasu iyaye suke yi musu, to tabbas wannan abu ne mai kyau. To amma fa kamar dai ɓangaren wasanni, gaskiya ni a nawa ra'ayin bana goyon bayan iyaye su goyi bayan kan 'ya'yansu kan cewa su je su koma ina ne su koyo wa'innan abubuwa na wasanni ɗin. Duba da za ga cewa ita dai mace tabbas an san cewa uwa ce ta al'umma. To akwai buƙatar uba, ko in ce uwa na al'umma, ta kasance jajirtacciya akan kowane abu ma na fannin dai rayuwa, ba wai fannin iya wasanni kaɗai ba. Duba da za ga cewa yanayin al'adunmu, musamman a nan arewacin Najeriya, da kuma addinanmu, to za ga cewa bai amince mace ta je ta yi wa'innan wasanni haka da sauransu ba. Fatan mu dai Allah ya sa dukkanin wasu burukan 'ya'yanmu wadda bai taka wa dokan musulunci ko kuma dokan Kiristiyaniti ko kuma na yanayin al'adunmu ba, shine za mu ba da himma wajen tagaza musu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So Abdullahi Abbas, wanda nake da sha'awar ba ta dama don ta shiga harka ta sport wanda ya kama da tsarin football da sauran wasanni dai wanda ya kasance za ta iya samun nasara. Na gode ƙwarai da gaske.
A maudu'i na biyu, shirin Rayuwata ya yi duba ne akan rawar da mata kan takawa wajen haɓaka darajar gidajensu na aure, saɓanin na da da komai sai an yi musu. Kun ji mu da Malama Halima Yusuf, mahaifiya, wadda ta bayyana mana irin gwagwarmayar da take yi wajen ɗaga darajar gidanta da 'ya'yanta.
Jihar Kaduna da aka rurrushe mana kasuwanninmu na kawo, akwai shagon mai gidana, to sai muka dan so mu fuskanci rayuwa. To a lokacin ne da na lura na gani dai mai gidana bai gaza mun komi a baya, ba abin da yake gaza daidai da ashana ban siya. Sai na dage wajen neman ta yaya za mu samu mafita, asirinmu ya rufu ba tare da wani ya ji ba bare ya gani.
Mai ra'ayi na gaba, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shirin Rayuwata na gidan Radio Faransa International RFI. Kuna tare da Al'amin Kabir bayan da a watan matasa dan ƙungiyar Muryar Matasan Afirka kuma PRO na ƙungiyar Zumunta Media Forum daga birnin Katsina. To dangane da maudu'in da kuka ba da, yanda mata ke ƙoƙari su ciyar da gidansu, su kula da 'ya'yansu da karatunsu da lafiyarsu da iliminsu domin rashin kuɗi ga mazajensu da sauransu da halin rayuwa. Muna yaba masu da irin kuma ƙoƙarin da suke wurin tashi su kama sana'a. Muna fatan maza za mu yi ƙoƙari mu kare masu mutuncinsu da ƙimarsu domin ganin cewa sun taimaki rayuwar al'umma da ke tasowa da rayuwar 'ya'ya mata.
Assalamu alaikum, mai magana Baban Fatima Garnasko Gangan, haɗin gwiwa da Mamman Ɗan Lahir ɗan Nijar da Alhaji Didi Gangan. Magana taimakekeniya tsakanin ma'aurata, wannan yana da amfani saboda ba don komai kowa an ka taimaka yana jin daɗi. Sannan su kama matan masu taimaka mazan su ai suna jin daɗi kuma zaman gidan kuma za su je ƙarhin zaman gidan da gani da taimakon da suka mazan su. Suna kiran su matan da ba su fara ba su ma su fara su gani, insha Allahu zaman aure zai ƙara ƙarfi, a samu jituwa tsakanin ma'aurata.
A maudu'i na ƙarshe, shirin Rayuwata ya kalli batun ranar 1 ga watan Mayu da ke a matsayin ranar da duniya ta ware domin gudanar da bikin ranar ma'aikata.
Bikin ranar na bana ya zo wa da ma'aikata ne da samun ƙarin albashi a wasu jihohi a tarayyar Najeriya, wanda har kawo yanzu wasu jihohin ba su fara biyan mafi ƙarancin albashin ba na ₦70,000, wanda ko a baya-bayan nan malaman makaranta a babban birnin ƙasar Abuja suke cikin yajin aiki baya ga gudanar da zanga-zanga. Sai dai duk da haka wasu daga cikin mata ma'aikata kan koka kan yadda mazaje ke ɗora musu nauyin da suka fi ƙarfinsu. Kun ji mu da Dr. Bilkisu Umar Zandam, shugabar sashen bayar da shawarwari kan jagoranci da zamantakewa na Jami'ar Bayero da ke Kano.
Ai matsalolin nan da yawa muna samun irinsu. Ba kowane namiji ne yake da imanin sanin cewar ko addinin sanin cewar ko amanna zan ce, ba wai rashin sani ba. Yarda da abin da aka ce, duk abin da mace ta samu nata ne, sai dai in ta ga dama ta taimaka. To shi wani namiji in kina aiki shi kenan fa, kin ga sutura ke ce, ƴaƴanki ke ce. Wani yakan yi ƙoƙari da sallah yayi, wani kwa cewa da sallah ma cewa zai bashi da shi saboda ya san kina yi. Wani daga sallah sai sallah. A sallar nan in ya tashi wani kayan zai siyo ya baku, wani kuɗin zai ɗauko ya baku. Ya isa bai isa ba, masa.
Malama ta gaba, muna tare.
So alhamdulillah, a wannan shekara ma'aikata da suka sami ƙarin albashi duba da matsin rayuwa da ake fuskanta. A baya ma'aikaci baya iya wasu buƙatun yau da kullum saboda albashin shi, wasu albashin su bai taka kara ya karya ba. To amma wannan ƙari da aka samu a wannan shekara, ma'aikata sun yi farin ciki sosai. Duk da tsananin rayuwa da ake fuskanta, ana samun ana yin wasu buƙatu da wannan ƙarin da aka yi. Gaskiya mun ji daɗi a wannan shekara da aka sami wannan ƙarin albashi. Abu na gaba kuma akan mata masu aiki da mazajen su suke sakan musu ragamar gida. To gaskiya 50% ma'aikatan mata suna samun wannan matsala. Za ki ga mace tana aiki, mijinta ya sakan mata komai na gida yana yi a wannan lokacin. A baya da ba a yin haka. A baya za ki ga miji ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi, komai yana yi. Amma a yanzu in mace tana aiki, miji kuma shi ma yana aiki, za ki ga ya sakan mata ragamar gida. Ita ce kula da yara, yi wa yara buƙatun yau da kullum, yi wa kanta ita ma. Kai hatta a wasu a wallahi ana samun waɗanda su suke riƙe da komai na gida, in an ci, in an sha su, in an yi ana rashin lafiya magani ma mace ce za ki ga tana siya, duba da za ki ga namiji ne zai ɗau nauyin magani. To gaskiya maza a wannan lokacin suna sakarwa mataye gaskiya ragamar gida. A wani ɓangaren kuma ana samun ana kasawa. Mace za ta yi 50%, namiji ma zai yi 50%. Za ki ga namiji ya yi wani abun da bai ƙarasa ba kuma mace za ki ga ta ƙarasa shi. To haka wannan yana da daɗi akan a ce namijin gabaki ɗaya ya sakan maka ragamar gida gabaki ɗaya.
Assalamu alaikum, sunana Umar daga jihar Kano, tarayyar Najeriya. Wato gaskiya abin da yake faruwa, wasu mazajen ba sa kyautawa. Ya kasance cewa mutum shi da matarshi ya kasance cewa ana zaune tare, sannan ana yin taimakon juna. Ba wai ya kasance cewa a ce matarka ka mayar da ita kamar tamkar baiwa, a ce kowane aiki a cikin gida ita za ta riƙa yi.
Gana Malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai, mamba ta masu kira da saurare na rediyon nan duniya duka gaba ɗaya, ina gaida ku. Ko ba sallan ma'aikata ba, namiji in yana niyyar kama matar shi sai ya kama mata aiki cikin gida. Amma mace ta sakan maraga maɗori ko share-share ko wanke-wanke cikin gida, wannan ba yi ba ne gaskiya mata. Ba dan ana sallan ma'aikata ba. Ai ta addini ba ta ma'aikata ake ba, mutum ya tsara addinin shi da musuluncin shi. Ina gaida kowa da sunan shi.
Masu saurare, ko akwai wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai, lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai, muna sauraron ku.
+234 908 88 88 99 0.
Da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana, sai kuma wani lokacin idan mai duka ya kai mu. A madadin sashen Hausa na Radio France International RFI da ku masu saurare, Aisha Shehu Kabara da na gabatar da ke mana fatan alkhairi.